Mai gemu a makogoro, wallahi tallahi kai jahili ne. Kun ci amanan al'umma. Mai gemu a makogoro, baka san addini ba. Mai gemu a makogoro, ko da ɗan larabcin nan, ɗan nahawul wadin nan da ake a ibtida'iyya, ashe baka sani ba, ka zo kana jagorantar mutane a masallaci. Mai gemu a makogoro, ɗan littafin sarfin nan da ake yi a ibtida'iyya, ashe ma shi ma baka iya karantawa ba. Ɗan littafin sarfin ne yanzu, kamar ɗan wannan littafin sarfin, almabadu sarfiya wanda ake a makarantun islamiyya, yan firamare, mai gima makogoro baka iya ba. To ina kuma aje ga kan irin su Ahalari, Ishimawi, Izziya, Risala, aje wajen abin da shafi ɓangaren fiqh, haka kake jagorantar mutane a matsayin limami. A matsayin limami a cikin nahu baka san huruful jarri ba, baka san ismu kana ba, baka san kabaru kana ba, baka san fi'ili ba, baka san fa'ili, baka san maf'ulin bihi ba, baka san wawul adafu ba, baka san madufu alayhi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi Kabiru Gombe, kun ci al'umma, kun ci, wallahi Kabiru Gombe, kun ci amanan al'umma. Balalau, kun ci amanan al'umma. Irin wayannan jahilan kuke turo a matsayin malamai? Irin wayannan jahilan a matsayin malamai, wai su ne jagorori? Daman na yi alkawari cewa zan zo zan fitar da kurakuran da ainihin ko kuma jahilcin da mai gemu a makogore a huɗuban minti 8. ‘Yan uwa, yanzu na ɗauke minti 1.5. A cikin minti 1.5 na fitar da jahilci da kurakurai na nahawu da sarfu da arabiya da balaga da kuma ma rakaka al'arabiya a cikin huɗuban mai gemu a makogoro guda 20. Minti 1.5. Wallahi wannan jahilci ne. Akwai abin da ake ce ma lahnul qauli ko zaigul lisani, zai iya faruwa ga kowane malami, ko ni ma zai iya faruwa da ni. Garin sauri ka kuskure wata kalma ka faɗe ta ba daidai ba, amma a cikin 100 za a samu kayi 99 daidai, ɗayan ne kuskure. Wannan kowane irin malami zai iya faruwa da shi. Amma irin wannan na mai gema kogoro jahilci ne, ba ilimin. Kasir guman jahilai ake ɗauko su zama jagorori, suna jagoran al'umma. Suna jagoran al'umma. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ya ku waɗanda wannan bawan Allah yake jagoranci a masallaci, wallahi kuna bibiyan bayan jahili. Ku cire shi. Wallahi kuna sallah a bayan jahili wanda larabci ma bai iya, ballantana ya fahimci littafin Allah, ballantana ya fahimci hadisan manzon Allah, ballantana ya fahimci ainihin fiqh. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan ƙasar gumin jahili ne. Yan uwa, bari in bakku tare da shi ku gani, sai na mai gyara guda 20 cif cif a larabcin minti 1.5. Bari in bakku da shi.
Mai gemu a makogaro, saboda me? Suna bakin ciki ka bar sunnar manzon Allah, ka bar gemu. Mai gemu a makogaro, zaka sai fuskarsa ta nuna bakin ciki, ta nuna damuwa. Mai gemu a makogaro, wannan gemu wannan da yake gani, ka gan shi, ka kun gan shi na wannan a makogaro yake? Wannan gemu a makogaro yake? To ka duba. Tanasaina wa'adahu wa wa'iduhu wa iqabuhu. Ayyuhan nasu tayyibun tayyibun, qad shamamna ra'ihatul kariha لما تحاول فعله الحكومات النيجيريا من التوقيع على عقد يبيح للرجل أن ينكح الرجل وللمرأة أن تنكح الأخت، أن تنكح أختها المرأة، ويباح للإنسان أن يغير جنسه من رجل إلى امرأة ومن امرأة إلى رجل. فبئس هذه المعاقة وسحقا لهذا العمل. تعالوا بنا أيها الإخوة الكرام لنغوص في آيات القرآنية والأحاديث النبوية لنرى ونسمع شناعة هذه الفاحشة. فقد جعل الله لنا في الأخبار السابقين مدكرا وفي قصصهم موعظة ومعتبرا. وإن من أعظم الأخبار وأكثرها ذكرا في كتاب الله تعالى خبر قوم لوط عليه السلام الذين استحلوا من الفواحش أخبثها ومن الشهوات محرمة أخصها وأنجسها وأنجسها وأنجسها. إن الله تعالى خلق الزوجين الذكر والأنثى وركب في الطبائع كل منهما الميل إلى الآخر.
Wai irin wannan jahilan ne Wahabiyawa suka Kabiru Gombe kuke turuwa wai jagoran al'umma har ya zama limami a masallaci. Kabiru Gombe, kun ci amanan al'umma.
Wai irin wa'annan jahilan ne ya kai Alhaji Balalau kuke turowa wai a matsayin jagororinku? Har na ga kwanaki sun haɗu suna cewa wai duk abin da suke yi da miyanku suke yi, ku kuka turo su. Daman irin ɗaliban naku da kuke yayewa kenan jahilai, wanda baki ma ba su gama iya ba, ballantana su iya fiqhu, ballantana su iya hadisi, ballantana su iya Qur'ani, kuma su suke jagoran al'umma. Ya ku mutanen Kano, inda wannan ƙasar gumin bakin jahili yake jagorantar ku, wallahi ku sani ba malami ba ne. Wallahi tallahi jahilci ke damun shi. Wallahi tallahi akwai uzurin da ake wa mutum a karatu, zai iya ɗayin kuskure ɗaya biyu cikin karatun minti 30 ko min awa 1 ko abin da ya kama da haka, kowa zai iya yi. La ahada ya khalu min al khata'i illa rasul, ba wanda ke kuɓuta da kuskure sai manzon Allah. Kullu bani adama khata'un, dukkan yan adam masu kuskure ne, wa khairul khata'ina at-tawwabuna, amma mabi alkhairin masu kuskure in sun yi su tuba. Amma wannan dai irin na mai gemu a makogoro jahilci ne, bai san abun ba ne, dole shi sai ya zama malami. Bai san abun ba ne kawai shi dole sai ya zo ya zama malami. To mai gemu a makogoro, ga gyara zan yi maka guda 20 cif cif cikin larabcin minti 1.5. Idan akwai wani ba wahabi wanda izala ta tsugunna ta haife shi duk duniyar Najeriya, idan ya isa ya zo ya karyata abu ɗaya da na gyara maka, ya zo ya ce ba daidai ba ne. In akwai shi duk duniya, zan gyara maku, tabbatar da ba kwa karatu, ba abin da kuka sani. Wai har irin wannan ne zai zo yana zage Shehu Tijjani, har irin wannan wanda baki bai gama iyawa ba, wai shi zai zo yana zagin Shehu Ibrahim, har irin wannan wai zai zo yana zagin Maulana Shehu Dahiru Bauchi, wai har irin wannan zai zo yana cin mutuncin Shehu Ibrahim, yana zagin Shehu, mutumin da ko baki bai iya ba. Allah ya tona maka asiri. Daman kana yin huɗuban a munafunce, ba a sa ta a social media, sai gashi wannan karan karo na farko ba kenan da kai huɗuba aka sa social media, sai gashi yara ƙanana ma suna tabbatar da kurakuran ƙanana a ilimi, yara ƴan ƙanana. Kabiru Gombe, kun ci amanan al'umma. Kuma abun kunya da abun takaici, wai shi har yana ganin wayar shi ta yi ƙarya. Kun san ku izala wahabiyawa, ku kuke koya ma ƴaƴanku rashin ladabi su zo su rena ku. Yanzu shi a ganin shi mai gema makogoro yanzu yayi kaurin ma da yake ganin Kabiru Gombe abokin shi ne, aminin shi ne. Zaka ji in zai magana ma zaka ji yana cewa ai amini na Kabiru Gombe, ba wai malamin shi ba. A yanzu yana ganin yayi kaurin wuyan da ma ya wuce ce Kabiru Gombe malamin shi, saboda suna haɗuwa a gidan gwamnati tare, suna haɗuwa wurin 'yan siyasa, suna haɗuwa a mitin. Yanzu mai gemu a makogoro har yayi kaurin wuyan da zai kira Kabiru Gombe wai abokin shi, wai abokin shi, aminin shi, ba ma malamin shi ba. Gashi kasir gumin jahili. Wallahi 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 tallahi, Adam Abdallah mai gimi a makogoro, kai jahili ne. Wallahi tallahi bai kamata mutane su bi bayan ka su sallah a bayan ka ba. Wallahi baka san komai a addini ba. Wallahi tallahi ahalari wannan ba za ka iya koyar da shi daidai ba, domin gashi a cikin litta a gashi larabcin minti 1.5, amma gyara 20 ni mai ɓaro ta na fitar da na fitar da gyara 350 a larabcin minti 8. Gyara 350 na fitar, kuma zan fitar da su za ku gani a larabcin minti 8. A larabcin minti 8. A wannan 20 ɗin ma ba duka na fitar da, na ɗan yi samaha domin ɗaliban ilimi da malamai za su gani akwai wasu abubuwa da na ɗan tsallake, na ɗan tsallake. Yan uwa, mai gemu a makogoro cikin minti 1.5, ya sahibal alafi wan nun, ya sahibal alfi wan nun, sunan da na sa maka kenan, sahibul alfi wan nun. An fahimta ko? Ya ce in tana saina, in tana saina. Wani kuɗa ta farko kenan, ina fata na samu hukunci. In tana saina, ita kanta wannan jumlan da ya kawo in ɗin nan, in ɗin nan sharɗiyya ce, to babu jawabu sharɗi, wannan kuskure ne. A cikin larabcin kabibiya babu jawabu sharɗi, babu jawabu sharɗi, babu. Nan ma kuskure ne a ka'idar larabci, tunda in ta zo a cikin larabcin ya kamata a samu jawabin sharɗi, kuma babu. Na farko kenan. Gyara na biyu, akwai inda ya zo sai ya ce wawa'idihi ko wawa'iduhu. To asalin larabcin ba wawa'idahu, ba wawa'iduhu ba ne, ba wawa'idihi ba ne, wawa'idahu ne, wawa'idahu ne, domin wa'ida maf'ulin bihi ne. Wawun ta gaba sai ya ce wa iqabuhu ko wa iqabihi, ma'dufun ne ala wa'i, ala wa'ida, ma'dufun ne, ma'dufun ne alaihi, zai zama wa wa'idahu ne wa iqabahu, wa wa'idahu wa iqabahu. Gyara na uku kenan. Gyara na huɗu, akwai inda ya ce kadi, kadi, kafin da dalun ya mata kisra ba a mata a larabcin duk duniya, ba inda ake haɗa kafin dalun a mata kisra, ma'ana kad, sai ya ce kadi, kadi ba a yi.
Sai in an samu a cikin darura shi'iriya, mawaka su ne aka dan ba su dama, shi ma a lalurance, amma ba a yi qad littahqiq. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. To sai ya ce qadi. Wannan ma jahilci ne, jahilci ne, wannan ma jahilci ne. Na biyar. Na shida sai ya ce shamamna ra'ihatal ra shamamna, shamamna. A wannan ba larabci ba ne, ba shamamna ba ne, shamimna ne. Duk da akwai awwam wanda ba su san ka'idar lugha a fiqhul lugha ba, suna cewa shamamna. To na gyara maka, babu larabci shamamna, sai dai shamimna, shine mun shaƙa. Shamimna, shamma Aliyu wardatan, shamma fi'lu madin mabniyun ala al-fathi, aliyun fa'ilun marfu'un bidammati zahira ala akhirih, wardatan maf'ulun bihi mansubun bil fatahati zahira ala akhirih. To shamimna ne, kad shamimna, shamimna. Sai zo ra'ihata, sai ce ra'ihati, ra'ihata ne. Na bakwai, ra'ihata, ra'ihata zai zama shamimna ra'ihata, mun shaƙi ƙanshi. To ra'ihan maf'ulin bihi ne, kai mai gemu a makogoro, maf'ulin bihi ne. Tunda maf'ulin bihi ne, dole ne ya zama an mai nasaba, sannan ya zama mudafun ilaihi. Sai ya ce kuma wai gyara na shida, sai ya ce alkarihata. Alkariha ismu fa'il ne. Wannan larabcin ma fa gabaki ɗaya larabcin shi karakaka ne, larabcin ma bai yi ba. Kamar misali yadda mai gemu a makogoro yake larabci, kamar irin ka ce za ka yi turanci da Hausa, misali ka ce "I drink the kwana, I see the son of stick." Na sha kwana sai na ga ɗan sanda. To irin wannan larabcin na rakaka, larabci da turanci da Hausa, to haka mai gemu a makogoro yake larabci da Hausa. Wallahi tallahi muna dai ma larabcin kwaskwari ma ne ma, amma ba wai larabci ba ne. Kaman ka ce "I drink the kwana", na sha kwana, "I see the son of stick", na ga ɗan sanda. To irin wannan turancin fa, irin wannan larabcin ne mai gemu a makogoro yake. Larabcin ma rakaka ne, rakaka ne, rakaka, ba larabci ba ne wanda in ka ji zaka san cewa wannan ya san larabci. Amma muna bibiyan waɗannan kurakurai ne don mu gyara masa, mu gyara ma irin su masu shishigi, masu raina malamai, masu raina na gaba, masu raina wanda suka san ilimi. Su suna nuna cewa su ne masu ilimi. An fahimta ko? Na shida shine ya ce ra'ihatal kariha. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba a duk duniyar larabci. Ra'ihatul kariha ƙarya ne. Sai dai ka ce shamimna ra'ihatal karahiyati ko ra'ihatal karahati. Jahili. Shamimna ra'ihatal karahiyati, shi sai ya ce wai shamimna ra'ihatul kariha. Kariha ismu fa'il, kariha ismu fa'il. Yana so ne ya ce shamimna ra'ihatal karahiyati, sai ya ce wai shamimna ra'ihatal kariha. Jahili. To ba kariha ba ne, sai dai ka ce karahiyya ko ka ce shamimna ra'ihatal karahati. Jahili. Gyara na bakwai sai ya ce lama, lama, lama. To ba lama ba ne, lima ne. Ko bibiye bidiyon za ku ji, lima ne. Eh, lima. Da ya zo wajen fi'ilahu, fi'ilahu, sai ya ce fi'iluhu. Gyara na takwas, fi'iluhu, ya ce fi'iluhu. Ba fi'iluhu ba ne mai gema magwaro, fi'ilahu ne, fi'ilahu. Zan gama, zan kuma sako bidiyon ɗaya bayan ɗaya in riƙa karanta wa mutane, ina musu bayani suna ji. Zan sako, zan sako. Kabiru Gombe, wallahi kun ci amanan al'umma. Wayannan jahilan kuke turowa suke zagin irin Shehu Tijjani, suke zagin irin su Shehu Ibrahim, suke zagin manya-manyan waliyan Allah. Ashe jahilai ne. Yanzu a ce wannan wai ya wuce yana jan mutane limanci a masallaci, harfa bai iya karantawa ba, makarijul huruf a cikin maganganunsa, babu nahawu, babu arabiya, babu sarfu. To mai gemu a makogoro ba lama ba ne, lima ne. Eh, lima tuhawiluhu, da ya ce lima lawai lama tuhawiluhu, abin da yake so ya faɗa wai abin da take ƙoƙarin aikatawa. To kaga tuhawilu fi'ili mudari'i ne marfu'un bidammati zaira ala akirihi. Fi'iluhu, fi'ilahu shine maf'ulin bihi. Menene fa'ilin? Alhukumatun Najeriya.
Alhukumatun Najeriya, alhukumatun ma yayi kuskure. Wai yana so ya ce lima tuhawiluhu, lima tuhawilu fi'lahu, sai ya ce lima tuhawilu fi'luhu. Fi'luhu jahili, kamar da fi'ili shine fa'ili, fi'ilu maf'ulin bihi ne. Lima tuhawilu fi'lahu, ka je da larabcin yake, amma ka ce lima tuhawilu fi'luhu, fi'luhu a ina? A ina za a yi wannan larabcin? Duk duniya ba zai yiwu ba. Saboda me? Ai akwai fa'ilin. Menene fa'ili? Al-hukumatin Nijeriya, hukumar Najeriya. Lima tuhawilu, abinda take ƙoƙarin aikatawa, fi'ilahu, aikata shi, jahili, aikata shi. To fi'ila zai zama maf'ulin bihi, tuhawilu fi'ili, hukuma fa'ili. Daman an samu fi'ili, a samu fa'ili, a samu maf'ulin bihi. To shi fi'ili tuhawilu shine fi'ili mudari'in, fi'ila shine maf'ulin bihi, alhukumatu ita ce fa'ilin, su ne fa'ilin, jahili. Sai ya ce lima lama, kuma ba lama ba ne, lima ne. Nan ma na gyara maka. Na bakwai na takwas kenan. Sai na tara, sai ce alhukumatun Najeriya. Ƙarya ne, sai dai alhukumatu, ba alhukumatu ba, alhukumatun Nijeriya, alhukumatu an Nijeriya. Na tara, na takwas, na tara, sai ya ce an yunka harrajili. La ilaha illallah. Wai wannan littafin al-mabadi sarfiya lil madaris al-ibtida'iyya da ake ibtida'iyya ma, ashe baka karanta sarfu ba, baka san yadda kalma take caccanzawa ba, daga fi'ili mudari'i, fi'ili madi, fi'ili mudari'i, fi'ili amri, baka sani ba. Dan wannan littafin da muke karantar da yaran mu, amma baka fahimce shi ba. Amma kai limami ne jahili, Adam Abdallah mai geman makogoro, ka zo kana zagin Shehu Tijjani da wannan jahilcin naka. Ashe kai bakin ƙasar gomin jahili ne. A can unguwar taka ɗaurayi babba ce ko ɗaurayi ƙarama, dama an gaya mana jahili ne kai. Ba inda ka je ka zauna, ba inda ka je ka zauna kai karatu. Irin wa'innan jahilan, wai Kabiru Gumba da Alhaji Balalau su kuke turowa a matsayin zo su representing naku. Wallahi kun ji kunya, wallahi tallahi kun ji kunya. To sai ya zo wai lirrajuli an yunka harrajulu, an yunka harrajuli. Dan Allah ku ji wannan larabcin, ku ji wannan jahilcin na mai gemu a makogoro. Larabcin minti 1.5 ba, gyara 20 ni na mai barota, na ma rage waɗansu ba, gyara 20. Ban zo magana akan balaga ba, ban ɗauko magana akan sarfu yadda ya kamata ba. Kawai na hau ma na ɗauka kawai, ban ma ɗauka akan arabiyar ba. Arabiyar damar rakaka ba ta yi ba, rakaka ce kawai. Billahi lazi la arabiyar ba ta yi ba. Wai ya ce wai lirrajuli an yunka harrajulu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kun to ga gyaran abin da kake so ka faɗa, bari in gyara maka. Cewa zaka ci za cewa zaka yi lirrajuli an yanki harrajula, an yanki harrajula, an yanki harrajula. Yanzu a cikin wannan kalman yankihu sai da kai gyara guda biyu a kalma ɗaya. Kaga ce an yunkaha, kai ma ainihin ya'un damma, ka zo kai ma kafin fataha, wanda wannan kuma jahilci ne, ba kuskure ba ne, jahilci ne mai gem a makogoro. Abinda larabci ya kamata ya zama lirrajulu an yanki harrajula, namiji ya aure namiji. Kana magana akan samowa, wannan tsarin da aka shigo da ita, larabcin gabaki ɗaya rakaka ne, babu wani zancen ƙwarewa ko iya larabci a ciki. Kaga shi an ɗinnan harufin ne min hurufin nasbi, dalili kenan da yasa ha'un ta ɗauki fataha. Shi kuma ar-rajula maf'ulun bihi ne, shi yasa aka ce lirrajuli an yanki harrajula. Sannan a ka'ida na ilimin sarfu, idan ka duba darasi na farko, gashi zan baka darasi na farko a cikin al-mabadi sarfiya lil madaris al-ibtida'iyya na Sa'ad bin Umar. In ka duba zaka gani gashi darasin farko baka fahimta a cikin littafin sarfu ba. Akwai daraba, yadribu, idrib. A ka'ida na ilimin sarfu ana auna amurinsa ne da harafin tsakiya, jahili, da harafin tsakiya. Bari in baka misali, kamar yadda aka ce daraba ala wazni fa'ala, yadribu ala wazni yaf'ilu, idrib ala wazni if'il, if'il. Zaka auna fi'ili amurinsa, fi'ili amurinsa ana auna shi ne da harafin tsakiya. Misali hasuna, misali yadribu. To idan ka zo tun da ra'un ɗin ta ɗauka kisra, To sai ka ce idrib, ba za ka ce adrib ko udrib ba, sai ka ce idrib, sai ka auna shi da harafin tsakiya. Idan ka ɗauki misali hasuna, hasuna, to mudari'insa zai zama ya hasunu. To tunda sinin ta ɗauki damma, in zai zama amarinsa zai zama uhsun. Ba yadda wasu za ka na cewa a hasin ba, a uhsun ne a ka'ida na ilimi na sarfu. Idan ka ɗauki a shariba, idan ka zo mudari'insa zai zama ya sharabu. Shi yasa idan ka zo ya sharabu, idan ka zo sai ka ce ishraba, sai ka ce menene? Ishrab, ba za ka ce.